Ce tawil duka ukun nan, wato in ba Allah ne ya fassara ayarsa da kansa ko manzo Allah ya fassara ta ba, kowa kaga ya fassara ijtihadi. In asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Fa ina Bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin al'aqidatu tahawiyya, mun tsaya a mas'ala ta 85 ne.
Na'am.
Wal istida'atu allati yajibu bihal fi'lu min nahwi at-tawfiq allazi la yajuzu an yusafa al-makhluq bihi.
Na'am.
Wal istida'atu da aka ce istida'a, iko da samun dama, cewa allati yajibu bihal fi'lu, wanda aiki yake zama wajibi sakamakon kana da iko.
Na'am.
Wannan ikon da Allah ya baka na lafiya, da iko da ya baka na irada da ilimi da kasadi, da kuma zaka iya abin da aka sa kan, ba abu ne da ba zai yi ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Min nahwi tawfiq, to shi kansa tawfiq ne, gamdakatar ne daga Allah.
Na'am.
Idan Allah ya ga dama bai maka muwafaka ba, abu mai sauƙi sai ka dinga jin wahalarsa.
Gaskiya.
Duk abin Allah wanda ya ce a yi sai ka ji nauyin yin, abin da ya ce a bari kuma sai ka ji nauyin barin, ka ƙi bari.
Na'am.
Ko kuma mutum ya ji dinga jin daɗi a cikin saɓo, yana jin rashin daɗi a cikin ɗa'a. To in mutum ya samu kansa a cikin haka, to ya faɗa cikin hatsari. Shine Allah ta'ala ce walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idin. Law aradul khuruja la walau aradul khuruja la adu lahu udda. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah baya son zuwan su ne, zaburar tasu Allah baya so. Fasabbatahum, sai Allah ya sa musu nauyin jiki.
Subhanallah.
Da an tashi za a yi sallah sai ka jikinka ya mutu. Da an tashi za a yi zikiri, da ka fara zikiri sai ka ji duk jikinka ya mutu. Amma an surutu ne sai ka yi na awa 3. Da ka buɗe ƙur'ani sai ka ji shaiɗan di ya sa maka gajiya, Allah Allah kake ka je ƙarshen shafin da zaka tsaya. Amma aka buɗe shafin hira da gulma da cin naman mutane da annabibanci, sai ga mutum an yi shafi 100 bai gaji ba. Amma da an buɗe alƙur'ani ya fara karatu shafi 2 sai ji duk jikinsa ya mutu, kawai yana ta ya fara hamma, yana neman ina ma inda zai samu ya tsaya. Allah Allah yake ga ya je ƙarshen sura, ko ya je ƙarshen sumuni, ko ya je ƙarshen izu. To da wannan magana Allah ce shaiɗan baya so. Haka nan in ka tashi kana sallah sai ka ji duk kafarka ta yi nauyi. Amma kuma ga mutum a tiren yana daga ƙarfe sama, amma ya kasa daga bargonsa ya nafila. Amma gan shi yana daga ƙarfe mai nauyi yana haka, amma ya janye bargonsa kawai ya shafi'i da wuturi ya kasa. Amma ga gan shi da safe yana daga ƙarfe kuma, amma ya kasa dage bargonsa da bayi da nauyi ya sallah raka'a biyu. Ko ga mutum akan hanya yana ta gudu, amma ya kasa shafi'i da wuturi, ya kasa tsayawa ya farilla. Ko ga mutum yana ta zirga-zirgar neman abinci, je ka dawo, je ka dawo, koma ka dawo, amma a kira sallah ya kasa tsayawa ya sallah raka'a 4 ta azhar ko 4 ta la'asar ko 3 ta magariba ko 4 ta isha ko 2 ta asuba. Kuma da an fara sallah da liman ya ƙara minti 1 sai ga duk masallaci an yi tsit kamar an yi mutuwa, saboda an ƙara musu minti 1 a cikin masallaci liman bai fito ba. Duk kowa ya ƙagu, ya damu, liman bai iso ba, za a ɓata musu lokaci.
Karam kallahu.
Wanda har sahabbai bacci suke a masallaci annabi bai fito ba, su yi bacci annabi bai fito ba. Sai Umar ya ji ya ce raqadan nisa'u wasu biyanu ya rasulullah. Sai ce innahu la waqtuha, ku zauna a masallaci shine lokacin ta, laula an ashqa ala ummati. Man zuba inda ake rububin fita irin masallaci, da an ce assalamu alaikum ana rububin fita, a shigo a hankali a fita da sauri. Gurin da yafi ko ina daraja a duniya shine masallaci.
Na'am.
Babu wani guri a duniya da Allah ya wa albarka ya bashi daraja irin masallaci, amma babu inda ake Allah Allah a shigo a fita irin masallaci. Ran juma'a sai ka fara huɗu ba kowa, sai saura wani ya ce an kusa gama, eh, wani ma ya ce an tada sallah, eh, wani ya ce to ko raka ɗaya ma samu. Amma duk mafi yawan masallatanmu za ga cewa lokacin da aka fara huɗu ba kowa. Shi yasa ma ake sa ta larabcin a farko, saboda mutane na ba larabcin suke ji sosai ba.
Wani ana nafil, ana huɗu ba za ka ga ana zuwa kaɗan kaɗan, ana zuwa kaɗan, kafin a tada sallah guri ya cika. Kuma da an ce assalamu alaikum za ka ana turmutsutsin fita. Ba za ma ka tsaya ka gama azkar ɗinka na bayan sallah ba, ana sauri a fita. Ki laifin mai masallaci mana. Me ake a cikin masallaci wanda ake turmutsutsin a fita?
Zuciya ce ba
Me yasa ba a son zuwa da wuri kuma ake gaggawan a fita? Me laifin masallaci yayi ake masa irin wannan mu'amala? Amma kasuwa, wani bakin kasuwa yake zauna sai mai mukulli ya zo ya buɗe. Tun asuba yake zuwa bakin kasuwa, ana buɗe shi zai fara shiga, kuma ƙarshe sai ana koro shi zai fito. To saboda haka duk shedan ne yake wato abin nan. To ma mafi munin kuma abin shine sai Allah ya sa maka kin abin da ya saukar. Karihu ma anzalallah. Eh, ka wayi gari kuma alqur'anin ne ma baka so, ko hadisai ne baka so, ko shari'a Allah ce baka so. Da abin da aka ce na Allah ne sai ka ji ba ma ka so kawai. A daina ma maganar Allah. Da ka kawo magana ce kai kaga da Allah ana hira, kai sai ka kawo nassi ko ka kawo aya ko ka hadisi ko ka ce a koma ga Allah. Mu za ka wa wa'azi.
Malamin ɗan sanda muna karatu, yana zuwa guri na karatu ke ga mana an mamaki. Sun taho aiki, sai aka ce a je gurin wani dilan wuri a karɓo return. Sai ce to ku sauke ni. Aka ce shi ba fa ne masa akai ba. Shi ne ya ga dama fa yake abin da ya ce ku sauke ni.
Kwarai kuwa, a sauke shi.
Sun je sun dawo, haka zo aka ce to ya za ka hau ne ko a kama lasifika?
Eh, kaji. Kaga izgiri kenan, kai wa'azi. Shi yasa ai zaka ga wata ran idan mutum ya shiga irin mutanen da ba irin wato abin nan ɗinka ba ne, ko a yi taimaka izgili, ko a rinjaye ka, ko a mai da kai abin tsokana. In kana wa'azi, kana faɗakarwa, kana lazimtan addini, sai a yi ta dakon ka ka yi wani kuskure, ko kuma a dinga yi maka izgili. Wannan fa ustaz ne, shi fa baya sha. Ustaz ne fa baya tabawa. Wannan fa ustaz ne baya karɓa. Eh.
Lokacin an yi dan tashin bom ɗin na kwam santa ɗin ma, yake cewa ɗan sanda gida ya ce wallahi da kana police station sai aka ce dan caza maka ɗan Boko Haram ne. Ya ce ai ba zan mutu ba.
A to in lokaci bai ba.
Ya ce ai ba zan mutu.
To wannan damar da Allah yake ba mutane, wallahi dama ce mai kyau. In kaga Allah ya saki zuciyarka akan addini, ka riƙe shi da kyau. So da zukatan a hannunsa suke. Da ya ɗanɗana maka wani abu ba irin wannan ba, sai ka ji wannan ɗin ma ba shi da daɗi. Mutum ya ce waɗannan su ba su da aiki sai wa'azi da karantarwa da abin nan da sauransu. Ku ba ku da wani aiki, wai ba mu da aiki. Ka ji wannan aikin da ake na Qur'ani, hadisi, fiqh, wai rashin aiki ne. Kuma wanda aka tashi ma ta'arifin ilimi ma, wani ma ya ce wannan ilimin da muke gabaki ɗaya baya cikin system. Western education shine ilimi. So da haka dan ka iya Qur'ani, ka haddace, ka iya kira'o'i, ka karɓi ijaza hakan annabi sallah daga nan har zuwa ga annabi sallah, kana da ijaza kira'o'inka, ka kware a Qur'ani, watakila ma ka shiga gasa ka zo na ɗaya a ƙasa ko a duniya. Duk wannan ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne.
Ba za a yi ɗin mutum.
Eh, ba ilimi ba ne, ba za a ɗauke ka aiki sakamakon ba. Ka iya tun daga ahalari har zuwa muktasar, tun daga zuhudu har zuwa muqama, ha gane, tun daga waye jalalain har zuwa tabari, duk ka iya waɗannan tafsirai, fiqh, hadisai, tun daga arba'una hadis har Bukhari da Muslim da kutubu sitta. Duk wannan ba sunansa ilimi ba. Da haka baka da aikin yi, kai ne matsala a ƙasa. To shi ba san a taɓa Allah. Ka ɗauka wa karatun da ake na Allah da wa'azin da ake ba aiki ba ne. To kai ma sai Allah hana ka naka aikin magani. Yace la yajuzu an yusafa al makhluqu bihi, ba za a ce mutum ne yake da ikon yin ibada ba, saboda hidayatut tawfiq. Hidayatut tawfiq, idan Allah bai ɗanɗana maka shiriyar ba, ba za ka iya ba. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Shi sa zaka ga abin mamaki, waɗanda suka jagoranci aka kashe sahabbai 70 a yaƙin Uhud, duk jagororin gabaki ɗaya sai da Allah ya karɓi tubansu suka musulunta. Amma su suka kashe sahabban annabi guda 70, wanda ya jagoranci bataliyar Abu Sufyan da Khalid bin Walid da Ikrimatu bin Abi Jahal.
Wanda aka jingina wa ya kashe Hamza shine Wahashi, wanda ya jingina masa Jubair bin Mut'im, wanda ta bashi kuɗin abin Hindu. Amma duka waɗannan sai da suka musulunta. Wanda ka san addinin na Allah ne. Duka sai da Allah ya karɓi tubansu suka shigo musulunci. Har lokacin da Washi ya zo, Annabi ki gaya mun yadda ka kashe Hamza. Ya gaya masa yadda ya kashe Hamza, da caka masa mashi irin tanan ɗin nan, sai da ya fito ta nan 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 Yahuda ya dire haka, ya fita ta nan ta tsakanin cinya, ya kafe haka, sai da ya zara mamashin sannan ya faɗi. Amma Allah ya shigo da shi musulunci. To yasa wannan ba a hannun mutum yake ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hidayatu tawfiq wal ilham a hannun Allah kawai take. Amma hidayatu dilala wal bayan, ad-dilalatu wal bayan, kai wa mutum bayanin Qur'ani, ka karanta masa aya, kai masa wa'azi, ka gama aikinka. Amma wa'azin ya shiga ya aiki ba aikinka ba ne, wannan kuma aikin Allah ne. Yasa in alaika illa al-balagh lasta alaihim bi musaitir wa ma anta alaihim bi jabbar. Kawai fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Ba aikinka ba ne ka ce sai sun bi, aikinka ka gaya musu, ni kuma ka ƙyale ni, ni ne zan sa su bi. To wannan hasken shine Allah yake sa mutum, shine hidayatut tawfiq wal ilham. Su kuma malamai, annabawa da magadansu malamai, hidayatul bayan wad dilala, su maka bayani kaza da kyau, kaza ba kyau. In Allah ya baka ka gode, in baka samu ba kai haƙuri, in ya ba da doka ka bi, in ya hani ka hannu, in ka yi laifi ka tuba. Za su yi maka wannan bayanin. Amma tuban za ka tuban ko ba za ka tuban ba? Za ka malami ya daina jin haushin mutum don ka masa wa'azi ya tuba bai tuba ba. Tuban ba a hannunsa shi ma yake ba, muwafaka ce daga Allah. Kai kuma kai ma da ka shiryin, shirya ce daga Allah. Kada mutum ya dinga takama da shiryarsa, sai Allah ya zubar da ita. Kana ganin wanda ba su shiri ba a banza. Kaga mutum zai wuce mutane ma ko salama ba zai musu ba saboda ba shiryayyu ba ne. Eh.
Kazalika kuntum min qablu.
Ka gani? To aka ce saɓan da zai sa ka nadama ya fi ibadar da za ta sa ka ujubu. Ka yi karatun hadisi, ka yi fiƙihu, ka yi ƙur'ani, ka yi wa'azi, ka dinga jin ujubu ka isa. To ƙara wanda zai sha giya ya kuka, ya tuba, ya istighfari, saboda shan giyan ya sa man nadama, ya tuno girman Allah, ya yi kuka, ya yi nadama, ya istighfari. Kaga saban ya zai masa hanyar da ya gane kuransa, ya tuba, ya yi nadama, ya zube gaban Allah yana kuka. Da kai sallah ka tashi da safe kana kallon kowa banza, kana ga dole ma ka shiga aljanna. To wannan hatsari ne. Shi yasa ce istida'a ɗin nan min nahwu tawfiq man wafaqahu Allah, fa hiya ma al-fi'li, ita tare da aiki take tafiya. Amma istida'atu, kaji istida'an biyu ce, min jihati sihhati wal wus'i wat tamkini wa salamati al-alati, fa hiya qabla al-fi'li. Ita wannan istida'a da ake cewa sai mai lafiya zai sallah, sai wus'i da iko, wa tamkini da samun daman yi, wa salamatul alati da kuma lafiyan gaban da zaka yi ibadar da shi, fa hiya qabla al-fi'li, waɗannan kafin aiki ake buƙatar su.
Wa biha yata'allaqu al-khitab.
To da ita ne al-khitabu tashi kai ya ta'allaqu biha. Saboda haka shi yasa Allah da ya ce ai azumi, sai ya ware mutum biyu ya ba su uzuri. Ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin, maridan aw ala safarin, wannan bai da lafiya. Allah ya ce to na san akwai marasa lafiya, ba za ka yi awa 14 baka ci komai ba, likita ya ce ka sha magani ko kaza kaza. Allah ya ce ban da kai, kai ma kana halin tafiya, ban da kai. Fa ayyamin fa iddatun min ayyamin ukhar. Sai ce a kowane wata, gashi Ramadan ne, amma a kowane wata Allah ya da kai azumin Ramadana a cikin wata. Ba magana yanzu Ramadan, kowane wata sai ka yi, ba sai Ramadan ya zagayo ba, a kowane wata sai ka yi waɗannan kwanakin da ka sha a cikin Ramadana, kai ka biya su.
Masha Allah.
To kun ga Allah da ya ɗora maka aiki, in kana da lura sai kuma ya baka mafita. Da ya ce ai alwala, ya san ba da koyaushe za a samu ruwa ba, sai ce faman lam yajid Wani guri sai ce faman lam yastadi, wani guri sai ce faman lam yajid. Duk gurin zaka ga faman lam yajid ya fi komawa kan ko kuɗi ko kuma abin da za a siyo, yanzu kamar baiwa. Amma faman lam yastadi yana komawa kan abin da za ka yi da jikinka. Faman lam yastadi fa siyam, faman lam yastadi fa id'am, faman lam yastadi fa kaza. Eh, ka gani, shi ma hadisi aka yi kiza faman lam yastadi, man istata'a minkum, man istata'a minkum alba'ata, man istata'a ilayhi sabila. Faman lam yastadi, yastadi, yastadi'u, yastadi'u. Bambancin istata'a da yastati'u, istata'a da istata'a. Shi istata'a wanda ba ta shine abin da ba ma za ka iya ba, tun kafin ka gwada ka san ba ma za ka iya ba. Shi kuma istata abin da za ka iya amma da wahala. Shi yasa a wajen kisar ya ce fa masta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Fa masta'u, saboda tsawon katangar da kuma santsinta ba ma za su iya. Yanzu kawai a ce maka Hausa ma ba tsani, ai fa masta ba ma za ka iya ba, ba za ka yi muhawala ba, saboda ka san ba za ka iya ba. Amma aka ce maka haura katangan nan, to kaga wannan sai kai muhawala tukuna, sai ka ji ka kasa, sai ka ce mastata'tu. Masta'u kuma ba ma zan iya ba kwata-kwata. Mastata'u kuma na yi muhawala na ga ba zan iya. Shine ce fa masta'u, saboda katangar abu biyu gare ta, tana da kauri sannan kuma tana da tsawo ga santsi. To kaga tunda tana da tsawo da santsi, fa masta'u an yazharu, ai an yi aluwahu, ba ma za su iya haura ta ba, wannan sun san ba zai yi ba. To fa masta'u lahu naqaba, sannan kuma in za su yi ta sara ba su iya kwakwale ta ba. Annaqabu shine ka kuda abu ko ka tsaga shi. To wannan koda sun ɗauko gatari suna ta sara, to ba za su iya ba, ba'adal muhawalati ba za su iya ba. Shi sa a cikin maƙisa Annabi Musa da Khadir ai yake cewa zalika ta'ul malam tasdi tasdi alaihi sabra. Saboda sabarin insan abu ne da ba zai iya ɗaukansa ba. A ce ya ƙi magana, ana yin abu ya shiru, zai iya shiru? Mun zama mai dawa ya ga ana barna a ce ya shiru, kaga wannan an san ba masta malam tasdi alaihi. Amma wannan nabi sai ce malam tastadi alaihi sabra. To kaga yadda rayuwar take. To shi yasa ya ce istita'atu min jihati sihhati wa lusu tamkin wa salamati alati fa hiya qabla al-fi'li. Sai kana da wannan abubuwan ake cewa kai. Shi yasa da ya zo aikin hajji ya ce man istata'a, wajen aure ma istita'a, wajen wa'azi ma ya kawo kalmar istita'a. A wajen aure ya ce shabab, ayyuha shabab, man istata'a minkum alba'ata. Alba'atu sana'a da lafiya, shikenan, sana'a da lafiya. Kana da abin da zaka ba mace abinci kuma kana da lafiya. Don su ne suke sa a raba aure, ba abinci ba lafiya ya kashe aure. Don kana da su sai ka yi. Ba a fal ya tazawwaj. Sai ce mai faman lam yastadi fa alaihi bisawm.
Allahu akbar.
To ta ba ka ce ba ka iya azumi ba. Fa inna lahu wija. To haka nan wajen haji.
Na'am.
Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Istita'a a nan shine sihhatul badani wa zad wa amnu dariq. Kana da guziri, kana da lafiya, kuma hanyar zuwa lafiya.
Na'am.
Shine istita'an kana haji. Wajen wa'azi kuma sai aka kasa shi uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Biyadihi gwamnati kenan.
Yawwa.
In kana da ikon gwamnati sai ka ce kawai wa abin da zaka yi daga yau an hana kaza, shikenan. Ba wanda zai ƙara, saboda akwai doka da kuma masu tsaron dokar, law enforcement, da kuma waɗanda suke hukunta wanda ya karya doka. To sai ga mutum ba zai ba. To idan ba gwamnati a hannunka sai ka dawo mataki na biyu, fabil lisan. Fabil lisan shine wa'azi. Shi ma kuma alwa'azi bil lisan din Shi ma an faɗi matakansa guda uku: ka sa hikima, ka sa haƙuri, ka sa ilimi, ka sa juriya. To in baka da ilimin da za ka yi wa'azi, ko ma baka san wannan munkari wannan ma'arufi ba ne, to sai ka ƙi abin a zuciyarka, kai ne gama gari, kai abin nan ba kyau ba daɗi. Ya ce wa zalika adaful iman, kin abu a zuciya shine matakin ƙarshe. Tunda baka da ilimin da zaka yi wa'azi, baka da ikon da zaka hana, kaga sai ka ƙi abu a zuciyarka. To in kuma aka ce ka ƙi a zuciyar taka ma baka ƙi shi ba, kaga mutum kuma ya gama lalacewa. Tunda zuciyarka ba wanda zai shiga ya ga kana son abin nan ko baka so, amma a ce a zuciya ma ka ƙi, ka zama kai ne ma munkarin.
وبها يتعلق الخطاب.
Wa huwa kama qala ta'ala la yukallifu Allahu nafsan. Kun ga akwai mukallifu, akwai mukallafu, akwai takalifu. Su muke kira al-ahkam at-takalifiyya. Al-mukallifu huwa Allahu, wal mukallafu shine al-balighul aqilu. Shari'a ba ta hawa kanka sai da sharadi biyu. Al-baligu fa kharaja man ghairul baligh, wal aqil fa kharaja man al-majnun wal ma'tuhu da makamantansu. So da haka shari'a duk inda kaga Allah ya sa mutum a wuta, to yana da hankali, ya balaga, ya ƙin abin da aka sa shi. Amma wanda ya zama mahaukaci, to wannan ba alƙalami a kansa. Wani malami nake saurare a Sudan, ya je gidan mahaukata ziyara. Ya je gidan mahaukata ziyara, sai yana dudduwa mahaukata. Sai ji wani mahaukaci yana cewa shine annabi. Wani kuma mahaukaci yana ƙarya yake. Sai mahaukacin wani ya ce shine annabi, sai wancan mahaukaci ƙarya yake. Sai ce, to wannan da ke cewa wannan ƙarya yake, ai ya warke, tunda har ya gane cewa mai da'awa annabta ƙarya yake. Sai suka yi dariya masu tsaron suka ce bari a tambaye shi kaji, kai me yasa yake ƙarya? Ce saboda ban aiko shi ba. Ashe shi ne babban mahaukaci. Ni'matul aqal mala, ni'matul aqali, gane amfanin hankali. Yanzu wannan mahaukaci ne. So da haka rufi alƙalamu an thalasin: anil majanuni hatta ya fiƙa, wa anil sabi hatta ya hatalima, wa anil na'imi hatta yastayqiza. Alma'atuhu shine irin wanda bugun iska ɗin nan, wata ranka gan shi da hankali, bugun shahu haka, 14, 15, a gani haka garo garo haka, yawa shagiri giri. To irinsa ne, shine ma'atuhu, wanda za a ce wani sakare haka zaka ga yana ta shirme.
Wa af'alul ibadi khalqullahi.
Wa kasbun min al ibadi.
Min al ibad.
Aikin da kake yi, aikin Allah ya halicci aikin, kai kuma ka aikata. Da haka yasa ake kama ka da laifin aikatawar. Ba a kama ka da laifin halitta tunda ba kai ka halicci aikin ba, amma kai ka aikata aikin, sai a kama ka da laifin aikata aikin. Ba alhakinka ba ne sa halitta aikin, amma aikata aikin kai ne kai. Shi yasa aka bambanta tsakanin khalqu af'alil ibad da kuma fi'ilul abd da kuma fi'ilul la. Da haka akwai aikin Allah shine halitta aiki. Ba za ka yi aikin da Allah bai halicce shi ba. To amma kuma Allah shi halicci aiki, amma kuma kai ka aikata da ikonka, dan da baka aikata ba shikenan.
ولم يكلفهم الله تعالى إلا ما يطيقون.
Yace Allah bai dora musu ba sai abin da za su iya. Da Allah ta'ala ga dama sai dora mana abin nan, wato aiki mai yawa, har mu zo mu kasa. To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Na'am, wala yutiquna.
Wala yutiquna illa ma kallafahum. To a nan ne malamai suka yi masa gyara. Da ya ce wala yutiquna illa ma kallafahum, suka ce a'a, da ya ce dai ba za Allah bai dora wa bayi abin da ba za su iya ba, sai ce ko ba za su iya ba sai iya abin da ya dora musu. A'a, za su iya yin fiye da haka. Yanzu waye zai ce ba za mu iya yin sallah raka'a so 50 ba? Za mu iya yin sallah so 50, amma da wahala, amma za a iya. Da Allah ya ce a zahar 10, la'asar 20, waye 30, za a yi, amma za a ji ba wahala. Ashe da ya ƙara ma za mu iya, amma rahamarsa ce ta sa ya rage mana ya koma haka.
Na'am.
Wa huwa tafsiru la haula wala Shi yasa in ka shiga damuwa Ka ɗauki la haula wala quwwata illa billah kana yi tare da sanin me kake cewa da kuma ƙudura me kake cewa, wallahi kowane irin musifa ka shiga sai ka fita.
Quwwata illa.
Kowace irin musifa ka shiga da la haula wala quwwata illa billah Allah zai fitar da kai. Amma sai ka san me kake cewa, me kake gaya wa Allah in ka ce la haula. Kana nufin fa duk wani wayo na ya ƙare. Dama da me ake gudanar da duniya? Da ƙarfi da wayo. Sai ka ce ba ƙarfin ba wayan, an koma ga Allah. Ta amma lokacin da kake faɗa haka kana jin wasu wayayyuka a zuciyanka, ko kana jin wata fawa da za ta iya baka. To ai kaga ka faɗa ne da baki amma baka ƙudire la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah suranda ne kai wa Allah. An yi wa Allah suranda. Shine abin da muka kasa yanzu, sa muke cikin wahala. Yasa wane ce laifin wane ne, wane ce laifin wane ne, wane ce laifin wane ne, wane ce laifin wane ne. Sai mu ga yadda za a gyara haka. Ba taɓa gyaruwa ba. Amma da an ce Allah ya yi, to shi Allah sai ya yi.
Na'am. Naqulu la hilata li ahadi.
Kaji ba la hilata, ba wani wayo li ahadin ga kowa.
Wala harakata.
Babu wani motsi li ahadin ga wani.
Wala tahawula li ahadin amma
Ba yadda zaka ka juyar da kanka gabarin saban Allah illa bi ma'unatillah, sai da taimakon Allah.
Wala
quwwata li ahadin ala iqamati da'atillah wa sabati alaiha
illa bi tawfiqillah.
Wato ka dace kana bin Allah kuma ka tabbata kana bin Allah har ƙarshen rayuwarka, wannan tawfiqun ne min Allah. Allah shi zai sa a yi haka, Allah ka sa muna ciki. Wa kullu shay'in yajri
bi mashi'atillahi ta'ala wa ilmihi wa qada'ihi wa qadarihi.
Wa kullu shay'in, komai ka gani a duniya ya jari, to yana gudana ne bi mashi'atillahi ta'ala, da ganin damar Allah, wa ilmihi da saninsa, wa qada'ihi da hukuncinsa, wa qadarihi da kuma kaddarawarsa. Galabat mashi'atuhul mashi'ati kullaha.
Mashi'ati kullaha.
Wato ganin daman Allah ya rinjaye ganin daman kowa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa galabat qada'uhu al-hiyala kullaha.
Hiyala kullaha.
Hukuncin Allah ya rinjaye duk wasu dabaru.
Yaf'alu ma yasha'u.
Yana yin abin da ya ga dama.
Wa huwa ghairu zalimin abadan.
Shi ba mai zaluncin kowa ba ne har abada.
Taqaddasa an kulli shay su'in wa hayy.
Ya tsarkaka min kulli su'in, daga dukkan mummunan abu, hainin, da kuma a ce ya ƙare ko ya halaka.
Na'am.
Hainin ne.
Na'am. Wa tanazzahahu.
Kuma ya tsarkaka, wata nazzaha an kulle aibin wa shainin.
Shainin.
Wa shainin, ya kuma tsarkaka daga dukkan aibi da kuma muni.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
La yus'alu, ba wanda ya isa ya tambaye shi amma ya fa'alu, ya ce me Allah me yasa kai kaza? In ka isa kuma ka tambaya ka ji. Wahum, su bayi, yus'aluna, su za a tambaya. Kai ba za ka tambayi Allah ba, shi Allah shi yake da iko ya tambaye ka, amma kai baka isa ka tambayi Allah ba, dai ka roƙe shi, amma ka tambaye shi tambaya na cewa me yasa yayi kaza ba aikin ka ba ne.
Na'am. Wa fi du'a'il ahya'i wa sadaqatihim
manfa'atun lil amwat. Na ƙarshe ya ce wa fi du'a'il ahya'i, addu'an da rayayyu suke yi, wa sadaqatihim, da sadakokin da suke yi, manfa'atun lil amwati, matattu suna amfanuwa da wannan.
Na'am.
Idza mata al insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw ilmu aw waladun salihun yad'u lahu, aw waladin salihin yad'u lahu. Idan ka mutu ka ba abu ukun nan, zaka ci gaba da cin moriyarsu bayan ka mutu. A wata ruwaya ma ya zo abu bakwai, ya zo abu bakwai: akwai masallaci, akwai rijiya, akwai mushafi, akwai gidan baki, akwai menene, sadaka da mutum ya fitar don amfanin wani. Bakwai ne da a cikin hadisin.
Bishiya grass.
Yawa, bishiyar da mutum ya dasa, wasu suke ce sai kogi, au naharan ajarahu, ko kuma kai rijiya ko kai kogi, mutane suna ɗiba suna ba dabbobi. To wannan yan tafi bihi ba da mautihi, bayan mutuwanka in ka kafa waɗannan za su bi ka. Wani attajiri ne yana da aboki, shi ma attajiri.
Na'am.
To sai wannan attajirin ya kai wancan attajirin ziyara, sai ke duba yana nununa masa arzikin da Allah ya masa. Kaga wannan gonar tawa ce, wannan katon gidan nawa ne, wannan gurin nawa ne, duk ya nununa masa. Sai ya ce masa, amma ni hanzu baka nuna min naka ba. Ce kamar yaya? Na ce maka fa din nawa ne. Yace eh, din naka ne, amma da ka faɗi ka mutu ya zama na magada. Wanne ne naka Wanda kai sadaka jariya, kai waƙafi, kai wasiya, shi nake nema. Babu.
Wallahi wannan Gaskiya.
Sai ce lalle. Ya ce to wallahi ka yi tun da ranka.
Na'am.
Allah ya taimake shi ya samu wani fili ya ware, aka fara masallaci da makaranta da waye da gidan marayu. Ana tsakayi an gama aikin, ba gama fenti ba ya rasu. Ashe wannan ne kadai zai fita daga cikin gadansa. To shi yasa ya ce wa fi du'ail ahya da muke cewa rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah kai mana gafara, kai gafara da waɗanda suka rigaye mu da imani. Kaga ashe addu'a tana amfanin wanda ya wuce. Annabi Ibrahim yawa kansa addu'a da iyayensa da kuma muminai. Rabbana ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina.
Wani
Kaga yawma yaqumul hisab. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minati. Yace wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son lada, wata lacca da na taɓa yi shekara 20, 2002 na ita, ya za ka tara wa kanka lada biliyan 10 a rana a lokaci ɗaya?
Na'am. Na'am. To.
Yanzu yanzu nan za ka yi wani abu a sakan 5, amma za ka samu lada sama da biliyan 10.
Na'am.
Aka taru a ji wace lacca ce. Ana zuwa sai na karanta wannan hadisi: man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati a'tahu Allahu ajra bi qadari ko bi adadi al muslimina wal muslimati.
Na'am.
Kenan an tashi daga wa'azi.
Ai wa'azi kuwa.
Duk wanda ya ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, Allah zai duba dukkan mu'minai tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, ya duba musulmi tun daga annabi har zuwa ƙarshen duniya, tunda dukkan musu addu'a ga baki ɗaya, to sai Allah ya ƙirga adadin su sai ya baka lada. To mafi karanci ka ɗauki biliyan 10.
Mai giba ya asara.
Na'am?
Mai giba ne
Mai giwa ya asara. To sai mu tsaya nan insha Allah.
Jazallahu bi fadilati.
Ya kuma je wa mutum ba sai idan ɗanka ne. Wannan ra'ayin Sheikh Albani ne a cikin Ahkamul Jana'iz, wanda wasu kuma yan uwa suke ta yada wannan ra'ayin kamar shi kaɗai ne ra'ayi a cikin ra'ayukan malamai, cewa sai ɗanka ne kaɗai in yayi masallaci ko makaranta ko yayi rijiya ko ya dafa abinci, to shi ne, ko kuma jininka ne shi kaɗai ne zai same ka, saboda wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura, illa ma sa'a wa ibnuhu min sa'ayihi. To sai suka jingina cewa ɗanka ne kaɗai in yayi aikin sadaka zai same ka. Wannan ra'ayin Sheikh Albani ne yadda fahimci nassosi, amma ba akwai wasu ra'ayukan kuma daban waɗanda ba waɗannan ba, su ma kuma da dalilin su. Kamata ya mutum ya zo kan matsala mai saɓani irin wannan ya dinga kawo ra'ayukan malaman. Amma ka faɗi ra'ayi ɗaya za a ɗauka ɗayan biyu ne. Ko dai misali baka san wancan ba, ka zubar da kanka, bai kamata matsalar saɓani ka zo ka yanke cewa kamar babu saɓani a kanta ba. Ko kuma ka san wancan ka tauye shi, to kuma tauye wancan ɗin shi kuma rashin adalci ne ga wancan ƙaulin, don ta aiwa thawab ɗin yana cikin wancan. Ƙara in har ka san matsala akwai saɓani mai ƙarfi a ciki, ka kawo ra'ayyukan malaman. Idan ka kawo ra'ayyukan sai kuma ka faɗi hankalinku yana wajen mai kwalla. To shi ne, saboda haka sai ya zama ka amfana da wannan abin ko da ba kai ne ka wato yi ba, mutuƙar wani yayi da sunanka.
Na'am.
Amma idan ka bari cewa lalle sai ɗanka kaɗai, ai ba ɗanka ne kaɗai zai maka aikin alkhairi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ilimin yuntafa'u bihi ba'dahu, ai ba ɗanka ne kaɗai ka ba ilimi ba, ka ba mutane ilimi da yawa.
Na'am.
To wannan ilimin zai ta zuwa, zai ta zuwa. Sannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yanka raguna guda biyu, ce haza anni wa haza man lam yudahi min ummati. Wannan nawa ne, wannan kuma waɗanda ba samu layya ne a cikin al'ummata ba. Sannan wani yana iya fitar maka da zakka, wani zai iya maka abubuwan musulunci guda biyar ɗin nan, biyu uku suna karɓar niyaba. Da sallah da imani su ne ba a yin wakilci a kansu. Idan mutum bai sallah ba wani ba zai masa ba, idan bai imani ba wani ba zai masa ba. Amma in bai azumi ba Man mata alaihi saum sama anhu waliyuhu. Haka nan kuma hujja an abiki ko an Shubruma. Kaga wani zai iya ma wani haji, wani zai iya ma wani azumi. Sannan mutum zai iya wasiya, ya yi rowa, ya shekara 10 bai ba da zakka ba, sai da mutuwa ta zo sai ya ce wa 'ya'yansa, da Allah ina mutu ku ƙirga zakka ta shekara 10 ku fitar. Yau shekara 10 cir ban fitar da zakka ba, yanzu kuma na ga za mu haɗu da Allah, zan bar kuɗin, to a fitar da na Allah. Ba malamai suka ce kafin a raba gado sai an fitar da wannan zakka da ya wasiya. Amma in bai yi wasiya ba, kaga bai ma yi imani da zakkar ba, sai a ƙyale shi kawai je haɗu da Allah. Wasu ka ce a'a, a fitan masa, a yi masa fatan Allah zai karɓa, duk da shi bai fitar ba, amma 'ya'yan su fitar, su ce babanmu ya ci bashin Allah shekara 10, talaka suna bin sa bashi, ya ƙi yin zakka, tunda ya mutu yanzu mu ɗebi zakkan mu fitar, fatan Allah ya yafe masa. To amma ba tabbas cewa wannan zakka za ta karɓi, domin shi ya kamata ya yi ko ya wasiya a yi, to bai yi ba ko bai wasiya a yi ba, kaga hatsari. To Allah ya sa mu dace.